Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa TV, channel mai albarka wadda yake kawo muku labarurruka da duk wasu abubuwa na ban al'ajabi da suke faruwa a faɗin duniyan nan gabaki ɗaya. Kamar yadda kake gani wannan akan thumbnail namu, ko kuma yadda kake gani akan wannan screen ɗin namu, zaka iya gani garuruwa ne wadda suke cikin Najeriya wadda ruwan sama ya yi musu illa, wato aka samu ambaliyar ruwa. A gaskiya wannan damuna da aka samu, mutane sun ce ba a cewa ruwa ya yi ɓanna, sai dai a ce ruwa ya yi gyara. To mu bari mu bi a haka. Wannan gari da kake gani yawanci arewa maso gabashin Najeriya ne, inda ruwan sama da kuma kogi ya ɓalle sakamakon ruwan sama mai yawa ya yi ɓanna sosai, ko kuma in ce ya yi gyara, especially kamar jihar Yobe, Gashuwa da can wani ɓangaren Maiduguri da Adamawa gabaki ɗaya. Wannan hoto da kake gani ruwa ne wanda ambaliya ya taru a cikin gari ya hana mutane wucewa, sannan har ya toshe gada ta gadar da ake kiranta ta Gashuwa. Wannan kuma da kake gani mota ce wadda ruwa ya cinye ta gabaki ɗaya. Wannan karan dai an samu damuna mai yawan ruwa, amma gaskiya an samu ɓarna na albarkacin gonaki da yawa, an yi asara. Sannan mutane da yawa sun yi asarar mahallinsu. Aƙalla za a samu sama da mutum miliyan 3 wadda suka yi asarar gidajensu da dukiyoyinsu wanda suka bar gidajensu. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, wato Bikas Hausa TV, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun labarurruka cikakku ko kuma fashin baki dangane da abin da yake faruwa, ko kuma wasu abubuwa na ban al'ajabi da suke faruwa a nan ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Kada ka manta da mu. Mai sauraro, idan kana biye da mu zaka iya tambayan kanka, wai shin me yake kawo wannan flooding, wato ambaliyar ruwa? Yawanci abin da yake kawo ambaliyar ruwa, kamar wanda masana suka yi nazari a kai, shine yawanci magudanan ruwa duk sun tattoshe, sannan kuma mutane sukan yi gidaje akan hanyar ruwa, sannan kuma gwamnati takan toshe wasu dama-damai wadda ya kamata a ce an yi musu wata hanya wadda za su riƙa bi ko da ruwan sama ya zo. Yanzu a ƙasar Turai ne ba za su bari haka ta faru ba, amma kawai gwamnatinmu sai ta je ta toshe ruwa, bacin kuma hanyarsa ne, kuma shi in zaka iya tuna ruwa ba a yi masa hanya, maimakon a sa masa wani sabon hanya. To a cikin gari kuma abin da yake kawo wannan flooding ɗin na yawanci duk drainage ɗin namu, wato magudanan ruwa, a tattoshe suke, a ƙazanta yayi yawa, an zuba ledoji, duk a tattoshe suke. Kaga in damuna ta zo, ruwa ya zo, ba hanyar da zai wuce illa yayi kan jama'a da gidajensu. Mai sauraro, kada ka gaji da mu wannan channel mai albarka, ka biyo mu a wannan channel saboda a nuna ma gawawwaki da adadin mutane da ruwa ya yi ambaliya, sannan mu nuna maka zahiri bidiyon yadda ruwa ya zo ya ambaliya ya cinye mutane, yadda ka san a ƙasar tsunami wannan disaster da ya taɓa faruwa. Ka biyo mu a wannan channel. Da nake nufi, mai sauraro, za mu saka maka bidiyo a daidai lokacin da ake wannan ruwan saman, lokacin da dam ɗin ya ɓalle yayyo cikin gari, kaga yadda jama'a suke gudu da yadda ruwan yake gudu yake rusa gidajen mutane har yake ɗaukan motoci ya kai su sama. Saboda haka ka biyo mu a wannan channel domin samun wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, shine zai ba mu daman sa maka full video na ganin wannan water flood, wato ambaliyar ruwa da ya faru a gabashin Najeriya. Kada ku manta da mu, ni ne Dr.